A cikin labarin za ku ji ƙungiyoyin tuntuɓa na Arewa da kuma ta dattawan Arewa sun yi Allah wadai da kisan da wasu 'yan bindiga suka yi wa sarkin Gobir na Sabon Birni a jihar Sokoto. Sannan ƙasar Senegal na shirin samar da kariya daga kamuwa da cutar kyandar biri, wato mpox kenan, a daidai lokacin da masu aikin ibada ke shiga ƙasar. Haka zalika, ƙasar Saudiya na shirin kaddamar da wani taron gidauniyar musamman domin tallafawa 'yan gudun hijira. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF da ta dattawan Arewa sun yi Allah wadai da kisan gillar da wasu 'yan bindiga suka yi wa sarkin Gobir na Sabon Birni a jihar Sokoto, Alhaji Isa Muhammad Bawa. An sace basaraken ne dai tare da ɗansa a ranar 18 ga watan Agusta da muke ciki, inda daga bisani aka kashe shi duk da neman kuɗin fansa da 'yan bindigar suka yi. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa ɗauke da sa hannun Farfesa Tukur Muhammad Baba, babban sakataren ƙungiyar ACF, da Abdulaziz Suleiman, daraktan yaɗa labarai na dattawan Arewa, sun buƙaci da a gudanar da bincike tare da nazari zuzzurfa akan tsare-tsaren tsaron ƙasar domin ganin an yaƙi wannan matsala ta ta'addanci tare da kawar da ita baki ɗaya. Sannan ƙungiyar ta ACF ta miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da abokan arziki na marigayin da kuma gwamnatin jihar Sokoto, wa kazalika da majalisar sarkin musulmi, bisa aika aikar da 'yan ta'adda suka yi. Hana ta buƙaci gwamnati da hukumomin tsaro da duk da sarakunan gargajiya da dukkanin masu ruwa da tsaki da su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kawar da matsaloli da suka shafi na tsaro da kuma tabbatar da ganin doka da oda na aiki. Taron Majalisar Ministoci a Jamhuriyar Nijar ya yanke shawarar rage kuɗaɗen aiki da bincike a asibitocin gwamnati na faɗin ƙasar da kashi 50 cikin 100 da nufin kawo sauƙi ga talakawa. Wannan matakin da yana zuwa ne bayan rage kuɗin man fetur da kwanan baya da gwamnatin sojin ƙasar ta yi. Taron Majalisar Ministocin a Jamhuriyar Nijar da ya gudana a ranar Alhamis ya yanke shawarar rage kuɗaɗen aiki da bincike a asibitocin gwamnati a faɗin ƙasar da kashi 50 cikin 100 da nufin kawo sauƙi ga talakawa. Wannan matakin da yana zuwa ne bayan rage kuɗin man fetur da aka samu a kwanakin baya. Ragin dai ya shafi kuɗin ganin likita da duk wani ɗan ƙasa da ya wuce shekaru 5, kuɗin kula da maras lafiya kafin a yi masa aiki, kwantar da shi a gadon asibiti, binciken lafiya kowace iri ce, da ragin shafi, wato ragin ya shafi duk wani bincike ta na'ura kowace iri ce ita ma, sannan kuma batun haihuwa da wankin koda za a riƙa yi kyauta. Manyan asibitocin, manyan hanyoyin shiga da fitar Yamai, babban birnin Jamhuriyar Nijar, sun kusan katsewa baki ɗaya daga sauran sassan ƙasar sakamakon iftila'in ambaliyar ruwa da ya mamaye yankin Sahel tun watan da ya gabata, tun wato watan Yuni. Kwale-kwale sun maye guraben motoci da babura akan hanyoyi sakamakon ambaliyar ruwan da ta mamaye Yamai, babban birnin Jamhuriyar Nijar. Manyan hanyoyin fita da shige da fice na birnin na Yamai a Jamhuriyar Nijar mai kimanin mutum miliyan 1.500 sun kusan katsewa baki ɗaya. Kana kuma mazauna birnin mutum 11,500 iftila'in ambaliyar ruwan ya shafa. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A shirye-shiryen gudanar da aikin ibadar Magal a Tuba a ranar 23 ga watan Agusta da muke ciki, hukumomin Senegal sun aiwatar da ingantattun matakan inganta kiwon lafiya don magance yaduwar cutar kyandar biri, wato mpox, da yanzu haka ke barazana ga rayuwar ƙasashen nahiyar Afirka, yayin da ake sa ran zuwa miliyoyin masu aikin ibadar wadda akasarinsu daga ƙasashen ƙetare za su shiga ƙasar. An kuma tara ƙwararrun masana kiwon lafiya 6,000 domin ba da kulawa da ta dace. Idan aka yi la'akari da karuwar bazuwar matsalolin cutar ta mpox a baya-bayan nan a Afirka, an mai da hankali ne kan gano mafita a kan lokaci. Na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar Saudi Arabia ta bayyana shirin ƙaddamar da wani taron gidauniya na musamman domin taimakawa mutanen da suka rasa, wato suka rasa matsugunansu da kuma 'yan gudun hijira da ke yankin Sahel, haka zalika da tafkin Chadi, domin rage musu raɗaɗin da suke fuskanta. Taron, wadda zai gudana a ƙarƙashin ministoci da kuma goyon bayan ƙungiyar ƙasashen musulmi ta IOC, za a gudanar da shi ne a ranar Litinin mai zuwa, wato 26 ga watan, wato watan Oktoba mai zuwa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane kusan miliyan 33 ne ke buƙatar taimakon jin kai da kuma kariya a yankin, ciki har da masu miliyan 11 da suka rasa matsugunansu sakamakon rikice-rikice a waɗannan yankuna. Sanarwar haɗin gwiwar da aka gabatar dangane da gidauniyar ta nuna cewar gidauniyar Sarki Salman bin Abdulaziz da ƙungiyar ƙasashen musulmi ta OIC tare da ofishin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma hukumar kula da 'yan gudun hijira ne za su jagoranci taron domin tara waɗannan kuɗaɗe saboda ceto rayukan fararen hula da rikice-rikice ya ritsa da su.